Karatun Hausa a wata ɗaya. A yau za mu yi dubi ne akan manya da ƙananan haruffan Hausa. A darasin da ya gabata mun yi dubi ne zuwa haruffan Hausa zallan manya. To yanzu kuma ga su nan manya da ƙananan haruffan Hausa, ma'ana duk yadda ka haɗu da su sai ka gane wannan harafin dai ko ƙarami ka gani shine dai wannan da ka san shi a babba. Kuma dan a sauƙaƙa abun, kamar yadda ya muka yi a wancan darasin da ya gabata, shine kowane harafi, babban harafi, mun jingina masa ƙaramin harafin sa a jikin sa, yadda kawai yadda ka zo buƙatar amfanin sa, in ka zo aiki da shi sai ka kalli kawai sai dai ka ɗauke shi kayi amfani da shi, kuma duk inda ka gan shi ba zaka rikice ba. Kuma yana da amfani, yana da matuƙar mahimmanci kowa ya san cewa ana manyan haruffa suna da amfanin su, ƙananan haruffa suna da amfanin su. A darasi na gaba insha Allahu za mu faɗi amfanin haruffan Hausa, manyan haruffa da kuma ƙananan haruffa. Ba haka kawai ake yin su in kaga dama kayi manyan haruffa ba, ko in kaga dama kayi ƙananan haruffa ba. Amma ɗaya daga cikin, bari in faɗi biyu daga cikin amfanin su. Idan zaka rubuta sunan ka, to dole ne ka tabbatar ka fara rubuta sunan ka da babban, ko sunan ki ko sunan ka da babban harafi. Ba a fara rubuta suna da ƙaramin harafi, kamar yadda kuma ba a fiye son a rubuta su gaba ɗaya da manyan haruffa ba. An fi so idan zaka fara rubuta sunan ka, sunan mahaifinku, sunan garinka, garinku da sunan wani suna, duk suna na yanka, ana so a fara farkon sa harafin ya zama babban harafi ne. Haka in zaka fara rubutu ana so ka fara ne da babban harafi, kar ka fara da ƙaramin harafi. Wannan ne yake bambance ka da wanda bai karatu ba. In kayi karatu ka san wannan ƙa'idar, in baka yi karatu ba baka san wannan ƙa'idar ba, ko kuma kayi karatu amma baka aiki da karatu. To saboda haka idan ya zamanto daga yanzun nan da ka san wannan ƙa'idar amma baka gyara ba, to baka da bambanci da wanda bai karatu ba. Dama ba wani abu ba ne bambancin wanda yayi karatu da wanda bai karatu ba, shine aiki da ilimin da aka koya. Okay, a gurguje an riga an san wannan shine harafin A, to gashi nan ga ƙaramar sa nan, ƙaramin babban harafin A, ga ƙaramin harafin A, babban harafin B, ga ƙaramin harafin B, babban harafin ɓ, ga ƙaramin harafin ɓ, babban harafin C, ga ƙaramin harafin ca. Shi kamar su ɗaya, kawai girman ne ake ragewa, ɗaya ya zama ƙato, ɗaya ya zama ƙarami. Babban harafin D, ga ƙaramin harafin D, babban harafin ɗ, ƙaramin harafin ɗ, babban harafin E, ƙaramin harafin E, babban harafin F, ga ƙaramin harafin F, babban harafin G, ƙaramin harafin G, babban harafin H, ƙaramin harafin H, babban harafin I, ƙaramin harafin I. A kiyaye ita I ko ƙarama aka yi ta, in ba a yi mata wannan ɗigon ba, to yana nufin cewa babban harafi kayi. Saboda haka ɗigo shine inda yake bambanta da tsawon da ɗigon, amma ƙa'idar malaman yare, idan aka yi ƙaramin ba a yi masa wannan ɗigon ba, to yana nufin dai babban aka yi. Saboda haka babban harafin I ba shi da ɗigo a saman sa, amma ƙaramin harafin I yana da ɗigo a saman sa. Sai kuma nan babban harafin J, ƙaramin harafin J, ga babban nan, babban ga ƙaramin nan yana da ja. Ko baka yi wannan abun na sama ba, in dai baka yi ƙaramin yana da ɗigo, ko baka yi wannan abun ba, ko haka kayi shi ƙarami, in dai baka yi ɗigo ba, to kana nufin babban ne. Nan kuma ga babban harafin K, ga ƙaramin harafin K, ga babban harafin ƙ, ga ƙaramin harafin ƙ, ga babban harafin L, ga ƙaramin harafin L, babban harafin M, ga ƙaramin harafin M, babban harafin N, ga ƙaramin harafin N, babban harafin O, ga ƙaramin harafin O. Bambancin su kawai shi ƙaramin sai ka mitsantse shi ya zama ɗan ƙarami, amma duk kamar su ɗaya. Babban harafin R, ga ƙaramin harafin R, babban harafin S, ga ƙaramin harafin S, babban harafin T, ga ƙaramin harafin T, babban harafin U, ga ƙaramin harafin U, babban harafin W, ga ƙaramin harafin W, babban harafin Y, ga ƙaramin harafin Y, babban harafin Z, ga ƙaramin harafin Z. To abin da nake so, ka karanta wannan sau 11 kai kaɗai, sannan sai ka kwafe shi akan takarda a littafin da kake aiki, sai ka sa bidiyo, ka sa kyamarar wayarka, ka yi bidiyon, ka karanta min su kamar yadda na karanta.
Kana nuna cewa wannan shine babban harafin A, wannan shine ƙaramin harafin A, har ka je zuwa ƙarshe domin in gane ka gane.